Alaiki wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za mu so mu ji su mama daga ina suka taso har zuwa wannan muhalli, kuma sannan su sanar da mu menene dalilin fitowar su wannan waje.
Na taso ne daga cikin garin Potiskum a anguwan Nana Zahara, Sayyida Zahara kenan. Kuma suna na Fatima Yusuf Husaini. Na taso ne na fito saboda nuna wa duniya halin da muke ciki na juyayi da kisan ɗan manzon Allah da aka yi.
Ɗan manzon Allah wane ne kenan ɗan manzon Allah?
Shine Imam Husaini Shahid.
Imam Husaini. To kin ce kun fito ne saboda taya manzon Allah jaje na kisan ɗansa. Wannan abin ya shafe ku ne ku 'yan Shi'a, ko kuma al'amarin ya fantsama cikin duniya har wanda ba 'yan Shi'a ba?
Wannan abu ya shafi har wanda ba ɗan Shi'a ba. Gaskiyar magana, al'ummar musulmai gaba ɗaya ya shafa. Sai dai su al'umma suna ganin cewa abun ya shafi 'yan Shi'a ne kawai. Amma lallai abun ya shafi al'ummar musulmai ne gaba ɗaya, saboda manzon na musulmai duka ne.
To yanzu wane kira zaki waɗanda ba su fahimci wannan kira ba?
Ina kiransu da cewa su sauke hassada. Gaskiyar magana, abin da yake damun mutane, wasu kuma ba su sani ba ne ma kaɗa. Akwai rashin sanin menene ya faru. Sannan akwai rashin sanin cewa waye ma shi Imam Husaini da kansa. Akwai kuma rashin sanin meye ne ainihin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ina fahimce ki dai mama, kin ce kowa ya tashi ya nemi sani dangane da abin da ya shafi gidan manzon Allah baki ɗaya.
Masha Allah, kowa ya nemi sani, saboda saƙon Allah ta'ala ba a yin sa sai da ilimi, kuma ba a bautar Allah sai da sanin.
To muna godiya a gare ki.